Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin jiki zo guna.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa wallafar Hafsat Hafnan. Bayan wata 1 da kwanaki 20, har yanzu babu labarin Abul da kuma Ummi. Duk inda aka san za a same su a faɗin garin Kaduna, ƙauyuka da kuma cikin gari duk an bincika, amma babu wani dadda'in labari a kansu. Su Najila ma zuwa yanzu an tabbatar da cewa lallai ba su da hannu a cikin ɓacewar tasu. Hakan ne yasa aka sake ta ta tafi. Yanzu da addu'a aka dukufa yi sosai akan Allah ya bayyana su ko a raye ko kuma a mace. Kullum Abba sai ya yi kukan rashin su, haka ma Umma da Najila sun tsinci kansu cikin tashin hankali, ganin abu kamar wasa ya zama gaske. Ba ma kamar Najila wacce daga baya ta tsani kanta sosai, wani irin nadama ya shige ta, duk da cewa ba su yi nasara ba, wasu ne suka yi, amma hakan bai hana ta ɗora laifin cutar da Ummin baka cuka a kanta. Ta sa su sura neman su Braves akan su roƙe su su sake su kuma a bar su da ransu, ko nawa ne za su biya. In fact za ma su ninka musu kuɗaɗen da waɗancan suka ba su. Sai suka nuna musu cewa ai tuni suka rabu da su don wasu sun kawo musu farmaki har suka yi nasarar kuɓutar da Abul ɗin daga hannunsu. Najila ta sha kuka sosai da ta ji wannan zance, amma ko da wasa bata bari wani ya ji ba. A yau bikin su Hamid ya riƙe saura kwanaki 7 cif cif. Duk yadda Momi ta so a fasa wannan aure abin ya gagara, dan Daɗi ya nuna mata wannan karan bata isa ba, ta yi kaɗan ta mai da shi ƙaramin mutum a idon duniya. Shi abin ma mamaki yake bashi na ganin a lokaci ɗaya ta canja ra'ayi. Ya rasa ko menene ya shiga kwakwalwarta ko kuma abin da ta hango har yasa take son a fasa auren. Maganar sa ko da yaushe idan ta zo masa da magiyar shine, wallahi Sa'adatu baki isa ba, wannan karan kin yi kaɗan ki kunyata ni, zan nuna miki cewar ni ne mijin baki ba. Auren Abdulhamid da Suhaila ki ɗauka kamar an yi shi ne babu fashi, sai dai idan har bana raye. Biki na ta matsowa, amma kwata-kwata hankalin Momi ba a kwance yake ba. Ko da Hajiya Aisha ta nemi ta don shiga kasuwa sayayyar kayan da za su yi fitan biki da shi, da kyar ta yadda suka je, amma fuskar nan tata babu yabo babu fallasa. Sosai Hajiya Aisha ta sha jinin jikinta da yanayin Hajiya Sa'adan. A cikin mota take ce mata, Habibiya, menene yake damun ki ne? Naga kwata-kwata walwalarki ta ɗauke. Dan guntun tsaki ta ja ta ce, babu komai, amma ki taya ni da addu'a kawai. Hajiya Aisha ta ce, ban gane babu komai ba, bayan dukan wanda ya kalle ki ya san zancen kwanciyar hankali dai babu shi a tattare da ke. Da ɗan faɗa faɗa ta ce, kinga na ce miki babu abin da ke damuna, idan ma akwai to shi yasa kawai na ce ki taya ni da addu'a. Ta bai baki Hajiyan ta yi ta ce, to koma dai menene Allah ya yaye miki. Da amin ta amsa. Daga haka ko cikanka ba su ƙara cewa juna ba har suka isa kasuwar. Kai tsaye wajen kwastama ɗinsa suka nufa, wanda duk faɗin kasuwar babu wanda kayansa ya kai nasa kyau. Kaya ne masu kyau, quality da kuma tsada. A can ɓangaren Sabulu kuwa tafiya suke suna ɗan taɓa hira, kowanne riƙe yake da kwandon doya da suka nomo daga gona. Jikin Abul ya yi sauƙi sosai, ya murmure ya koma kamar da. Sai dai har yanzu ya kasa tuna rayuwarsa ta baya, gashi ya saki jiki sosai da iyalan Yako. Idan ka ga yadda yake da su abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske, dan zaka rantse ka ce ko sun dare da sanin juna ne. Shakuwarsa da Jenabu har ya fi na kowa, dan nema yake ya soma wuce gona da iri. Bini bini suna tare, ko bata neme shi ba to fa shi zai neme ta, dan salon Hausar ta kadai yakan tsindima shi cikin nishadi. Allah sarki Ummi baiwar Allah, tana cikin damuwa sosai, amma tana ƙoƙarin ganin ta kau da kai daga gare su. Kwata kwata Abul baya son ya rabu inda Zainaba take, haka nan kawai yake ji a ransa ya tsane ta tsana mafi muni kuwa. Suna can gaba tana biye da su a baya, sauri take ta cin musu dan tana son magana da Abul. Jainabu ta dube shi ta ce, yaya Hassan, ni dai wallahi kana burge ni. Dariya yayi sosai har da riƙe ciki, cike da haushi ta ce, zaka shoma ko? Ni gaskiya ban iya kiran shunanka ba, shunanka Aisha yan gayu ne za su iya faɗa. Kawai ka bari in dinga kiranka da Alasan, haka ake kiran Hassan ɗin yaranmu. Wani sabon dariya ne ya sake fashewa da shi yana faɗin, shi Alasan ɗin me yasa baki ce da shi Alashan ba? Ai na yi mamaki da shi kika iya faɗin sa da kyau. Haushi ne ya cika mata zuciya da dariyarsa. Sai kawai ta wuce gaba ta bar shi a baya. Da sauri ya bi bayan ta ya kamo hannunta. Ita kaɗai ce kawai zan iya cewa ta tsinci kanta a cikin wani bakon yanayi, amma shi ko gezo bai ji ba da hakan. Al'amarin da ya daki zuciyar Ummi kenan. Ƙarin takaicinta bai wuce yadda Jenabin ta wani Limshe idanu ba, shi kuma sai haƙuri yake faman bata, amma ta lola can duniyar shauƙi. Raya matuƙar ɓace ta isa gare su ta jefar da kwandon hannunta, doyar da ke ciki suka zube. Hannu ta sa ta raba hannayensu da ƙarfi, kana ta ɗaga hannun ta kifa wa Zainabu marin da tunda iyayenta suka haife ta babu wanda ya taɓa yi mata shi. Wani gigitacciyar ƙara ta fasa gami da kai hannu ta dafe wajen, da jajayen idanu ta shiga nuna ta da 'yar yatsa. A hirɗinki yarinya, kuma wahainiyarki ta kiyaye ramata, ki sani ruwa ba sa'an kwando ba ne, ki bar ganin ina shiru ina ƙyale ki, ba wai tsoron ki nake ba, na san abin da nake yi, kawai tara miki nake yi. Yau dubinki ta cika, dan na lura idan har ban taka miki birki ba nema kike ki wuce gona da iri. To wallahi tallahi ki buɗe kunnuwanki ki ji, daga yau sai yau ki fita daga hanyar mijina. Mijina nawa ne ni kadai, kuma na san yana so na, kawai mantawa ne yayi da ni, amma ki ba da lokaci kaɗan zai tuna da Zainabinsa, dan ba zai iya rayuwa babu ita ba. Kar ki sake bari ki haɗa jiki da nasa, idan ba haka ba sai na naka saki. Wani wawan mari ne ta ji ya sauka a saman kuncinta na hagu, kafin ta gama tantance wanda ya mare ta, ta ji an sake ƙara mata a kuncin dama. Tangal-tangal ta yi za ta faɗi dan azaba, da azama ta dafe inda ta sha marin da tafin hannayenta. Ta ma kasa kukan, sai hawaye ne kawai take ji yana ɗigar mata. Kafin ki na kasata ne bar na soma na kasaki, tatacciyar mara kunya kawai. Haka ta ji Hassan ya furta, da sauri ta ɗago kai tana kallon sa. Ya dunkule hannu yana shirin kai mata naushi, saurin matsawa ta yi. Hakan yasa cikin rashin sa'a ya kai wa iska naushin. Kuka ta sakar mai ɗaga hankali, ganin ashe Hassan ɗin ne ya mare ta. Duka zatanta wani na jikin Zainabu ne, shi yasa bata wani ji zafin abin a ranta ba, amma wai ganin Hassan ne yake neman illata ta akan wata banza can shine abin da ya raunana zuciyarta. Sa yanzu ne Inyako ya cin musu, saboda sosai suka bashi tazara, amma da ke sun tsaya akan hanya shi yasa ya cin musu. Ganin rigima ta kaure tsakanin su yasa ya ƙara sauri yana faɗin, a'a me zan gani ne haka? Kai Hassan dukan mace, ashe kai ɗin banza ne ban sani ba. Dukan Ummi yake yana shurinta da ƙafa, amma ta ƙi motsawa sai durƙushewa ma da ta yi a gabansa tana kuka. Da kiran Yako ya janye Hassan daga Ummi. Hassan bai so hakan ba, ya ce Inyako da ka bari na illata banza mara kunya. Wallahi ni ba marin Zainabun ne kaɗai ya ɓata min rai ba, ambatan kanta da matata da take yawan yi ne ke bakanta min zuciya. Ku sake zaunar da ita ku faɗa mata ni bani da aure, ta tsaya a matsayin ƙanwata, idan ba haka ba zan iya kashe ta idan har ta sake kiran kanta da matata. Kuka sosai Ummi ta sakar tana faɗin, wallahi tallahi ba zan daina faɗa ba, domin gaskiya nake faɗa, kai ɗin mijina ne. Kwace kansa ya daga hannun Inyako ya sake ɗauke ta da mari, bakinta ya fashe. Inyako ya rasa me zai yi dan takaici, sai kawai ya ɗaga hannu ya kikkifa masa mari. Ƙarabul ya fasa, kana ya tafi lu zai faɗi, yana ganin mutane bibbiyu. Hassan, a cewar Ummi cikin firgici da kuma tashin hankali. Zainabu kuma cike da tashin hankali ta ce, Inyako ka kashe mana Alasan, me yayi maka kamare shi bayan ka san ba shi da cikakken lafiya? Rumfa suka yi wa Hassan amma baya motsi ko kaɗan. A ruɗe Ummi ta miƙe ta ci kwalar Inyako tana faɗin, dattijo wallahi idan wani abu ya samu Hassan ɗina zan manta kirkin da kuka yi mana na yaga rigar mutuncinka. Ta ɓarke da kuka kana ta sake shi. Jin Zainabu na faɗin, wallahi baya motsi. Ummi ta soma neman hankalinta ta rasa, hayyacinta ya fara ƙoƙarin barin jikinta, don sama-sama take jin Inyako na bawa Zainabu umarnin ta koma gona inda suka bar Bubakar a can su taho da shi. Wai ta ce masa aiki ya koma ɗanye. Bayan wucewar Zainabun ne Ummi ta zube jangoma ƙasa a sume. Hula Inyako ya cire yana firfita da shi ya ce, wai wannan wani irin tashin hankali ne haka eh? Wayannan bayan Allah da suka shigo rayuwarmu, ni na san duk jarrabawa ce daga wajen Ubangiji a gare mu, kuma Allah ya sa mu cinye jarrabawar. To, a can ɗaya ɓangaren kuma yau ne ɗaurin auren Suhaila Lukman Azare da kuma Abdulhamid Aliyu Tukura. An so yin programs amma Abdulhamid ya ce babu inda za shi, akan dole aka haƙura da wasannin, amma a gidan amarya fa sai da aka yi bridal shower ita da ƙawayenta, sai kuma walima. Tun shekaran jiya sa Anti Mamu suka diro garin ita da mijinta da yara, sai kuma wasu ƙannen mijin nata. Duk da ta so ta keɓe da Hamid abin ya ƙi yiwuwa, don tana zuwa inda yake sai ka ga ya miƙe ya bar wajen, wayarta kuma tuni ya bar ɗagawa, ko ta kira shi da wani layin yana jin muryar ta yake katsewa. Gida ya cika ya kuma batse da dangi da abokan arziki. Momi kwata-kwata ta ki bari su yi zaman sirri da Mamu don tana tsoron barazanarta a gare ta. Idan har ta kama su yi magana sai dai kuwa su yi ta a cikin mutane. Mamu ta gano ta amma sai ta riƙe ta share kawai. An gama shirin zuwa ɗaurin aure, Hamid kawai ake jira. Idan ka ga daɗi za ka rantse shi ne angon domin ya fito shar da shi. Da kuma abinka da mai mulkin ƙasa ai dole ya shigar kecin raini. An koma ya sa aka yi musu shi da angon, sai Farid ya fita daban. Allah sarki su Farid. An zo an canja musu coach, suka fita wasan ƙwallon su waje.
Ba ta daɗin rai ba. Kowanne na kukan rashin Coach Hassan, kuma addu'arsa a kullum shine Allah ya bayyana su. Yanzu haka final ne za su yi, wanda za a ba wa tim ɗin da ta zo na ɗaya da na biyu da na uku kofi. Nan da watanni 2 za su koma don buga final ɗin. Dadi ya dubi Mamu ya ce, "Maryam, ki je ki lallaba mana mutumin naki ya fito, lokaci na wucewa, don na san maganar ki ce kawai zai ji har kuma yayi aiki da ita." Murmushi ta saki, amma zuciyar ta bugawa ya shiga yi, amsawa kawai ta yi da "To Daɗi." Kana ta nufi ɓangaren sa shi da Farid. Yana zaune a gaban miro, tuntuni ya fito daga wanka, amma ya kasa saka kayan da Farid ya kawo masa, ga su can da ya saman gado a zube. An goge su tsaf, sun yi wani irin kyau da su. Sai aka aza hula, sabon takalmi da kuma agogo a saman su. Yana kallon ta ta madubi ta shigo ɗakin ɗauke da siririyar sallama a bakinta. Ƙura mata idanu yayi yana ƙare mata kallo ta cikin madubin. Ya rasa me yasa yayar tasa san ba ta tsufa. Ko da yake shekaru 2 ne kawai ta bashi, tana da shekaru 33 yayin da shi kuma yake da shekaru 31. Amma idan ka kalle ta ba za ka taɓa yadda cewa tana da Afra da kuma Haidar ba, don aje ta a sahun teenagers za ka yi. Kai ko faɗa maka aka yi, zai yi wuya ka yarda cewa ta baiwa Abdulhamid shekaru, don ya fita girman jiki sosai. Tuni ma ya daɗe da lashe gasar iya goya ta a bayansa. Maryam tana da komai da duk wani ɗa namiji zai buƙata a tattare da mace, sai ɗan abin da ba a rasa ba, tunda an ce ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Faɗi take, "Haba Abdulhamidu na, abin alfahari na, me yasa kake ta wahalar da zuciyata ne? Ka san halin da ka jefa ni ciki kuwa? Ka yarda da ni, wallahi bana ɓangaren momi. In ta ni ne ma a fasa auren nan dan farin cikin ka shine." Da sauri ya ɗaga mata hannu, kana ya waigo gare ta yana faɗin, "Maryam, bana son jin komai daga gare ki. Wallahi kin cuce mu duka, dan sai a yanzu ne nake nadamar biye miki da na yi da tafka babban kuskuren da muka yi a baya. Kin kuwa san gani nake amanar ki nake shirin ci da auren yarinyar nan da zan yi? A cikin kwanakin nan ma na rasa gane kaina akan tunaninki Maryam, bayan kina da aurenki. Abin takaicin ma kina yar uwata ta jini." Cikin muryar kuka ta katse shi. "Wallahi Abdulhamid, iyayenmu." Sai kuma ta yi shiru. Watsa mata wani kallo yayi yana faɗin, "Incomplete sentence, ina sauraron ki. Iyayenmu ko iyayen waye? Me kalmar take nufi dan bata cika ba? Kin so ne ki ce iyayenmu ko kuma kila ki ce iyayen wani can daban? Ba ni labari, ina jinki." Banko ƙofa suka ga an yi wanda ya yi matuƙar tsorata su, duk suka mai da hankalinsu ga ƙofar. Momi ce ta shigo fuskar ta a murtuke. Hamid ya kawar da kai gefe, ita kuma Mamu sun kui da kai ƙasa ta yi, gaban tana harbawa da sauri sauri. Momi ta ce, "Kiransa da aka ce ki yi kenan shine kika zo kuka buɗe wani faifan? To me ake tattaunawa ne akai eh? Ku faɗa min." Ta yi tambayar tana wulla mata kallon tuhuma. Ganin ba ta da niyyar magana yasa ta ce, "Ki same ni a ɓangare na." Tana gama faɗin hakan ta yi gaba, duk suka bi ta da kallo. Duban Hamid ta yi cikin sanyi ta ce, "Ka yi sauri ka shirya, su Daɗi na jiran ka a waje. Allah ya sanya alheri." Ta yi da maganar cikin kuka, ta juya za ta wuce. Shi ma kukan ya fashe da shi game da saurin riko hannuwanta yana faɗin, "Shi kenan anti Mamu, mu ta mu jarrabawar kenan. Kin san Allah, ke ce dream girl ɗina, ba wannan yarinyar ba. Kawai na rasa yadda zan yi ne shi yasa na kafe da ita, amma wallahi tallahi ke ce. Me yasa kika yi mana haka? Me yasa kika bari muka haɗa jinin juna a ruwa muka sha bayan mun san da cewa mu ɗin shaƙiƙan juna ne? Me yasa Maryam? Why, why Maryam?" Sauran fuske hannunta ta yi ta ce, "Wallahi sai da na tabbatar da cewa mu ɗin ba shaƙiƙan juna ba ne kafin na aminta muka aikata hakan muna ƙanana. Kai ne dai har yau baka san yaya tsakanin mu yake ba." Cike da tashin hankali ya ce, "Kina nufin ki ce ɗaya daga cikin mu ba ɗan gidan nan ba ne?" Bata tanka shi ba, ta fice a guje tana rusar kuka. Ya so ɓata lokaci, amma tunawa da ya da cewa shi kaɗai kawai ake jira, da sauri ya shirya ya fita, duk da cewa baya cikin walwala amma ya yi kyau sosai. Kofar gidan Alhaji Idris Bamalli ya cika makil da mutane 'yan ɗaurin aure. Hamid na zaune kusa da Daɗi, gefensa kuma wan momi ne wato Alhaji Aminu. Sai sauran tawagar irin su Farid, Muhsin da kuma 'yan uwan Daɗi da na momi. Sai kuma abokan arziki. Alhaji Aminu ne ya yi wa Daɗi raɗa a kunne. "Ranka shi daɗe, karfa yaron nan ya shiga wani hali, muddin ya ji sunan wadda aka ɗaura auren da shi maimakon shi." Dadi shi ma a raɗa ya yi masa a kunne, "Mai illo, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru insha Allah." Hamid dai na kallon su amma bai san me suke tattaunawa a kai ba. Can aka soma ɗaura auren, an ɗaura auren Suhaila Lukman Azare da kuma mai girma shugaban ƙasa Alhaji Aliyu Muhammad Tukura. A firgice Hamid ya ɗago kansa yana duban malamin, can kuma ya mai da kallonsa kan su Daɗi ya ga ko a jikinsu. Cike da tashin hankali ya ce, "Daɗi, wai ba ku ci abin da malam ya faɗa ba ne?" Alhaji Aliyu ne ya murmusa ya ce, "Duk mun ji, kuma da Sanin mu hakan ta faru, ba kuskure aka samu ba. Dadi kam sai ƙoƙarin aikawa Momi sako yake kamar haka: "Assalamu alaiki Hajiya Sa'adatu sa'ar mata. Ki zamto cikin shirin tarbar Suhaila a matsayin abokiyar zama, ba wai suraka ba. Ina ganin wannan zai zama babban darasi da kuma izina ga uwaye irin ki, kuma ina fatar zaki kalubalanci kanki akan wannan al'amari, ba wai ki yi kuka da ɗanki ko kuma mijinki ba. Ki sa mutane su taimaka miki, ki kwaso kayan faɗar kishiya a ɓangare na, ki huta lafiya. Bisalam, daga mijinki kuma mai ƙaunarki." Dadi bai bi ta kan Hamid ba, don a yanzu ba lokacin bayani ba ne. Bayan gama ɗaura aure, mutane sai rige-rigen zuwa wajen mai girma shugaban ƙasa ake, ana taya shi murnar ƙara auren da ya yi. Da yawan mutane cike suke da mamaki, wai ashe yana iya sama wa First Lady abokiyar zama, duba da irin yadda bata ɗaukar wargi a cikin harkarta. Da ƙyar su Dadi suka samu suka baro cikin jama'a. Ya ji tsegumin wasu na faɗin cewa ashe shine zai ƙara aure, sai ya ɓoye wa mutane ya kafe da ɗansa ne. Sai a wajen ɗaurin aure aka ji gaskiyar zance, ya samu budurwa ɗanya shakaf da zai huta da ita. Ko ta kansu bai bi ba, ya girgiza kai abinsa, kana ya tattara malam malam ya shige mota. Shi da Hamid ne zaune a gidan baya, yayin da Alhaji Aminu ke zaune a kujera mai zaman banza, saifar da ke jan su, motar gaban su matsaran lafiyar su ne, ta bayan su kuma tawagar da suka yi rakiya ne, sai motar ƙarshe ita ma ɗin ta masu tsaron lafiyar su ce. Tunda suka kamo hanya, Dadi ke ta magana da mutane a waya. Hamid dai jingina bayan sayi da kujera gami da rintse idanuwansa yana tunani. Shi dai gashi nan ne dai kawai, ba zai iya buɗe baki ya ce ya ji daɗin wannan al'amari ko bai ji ba, amma ya san dai ta wani ɓangaren daɗin nasa ya burge shi sosai. Kiran Dadi da aka yi na ƙarshe Suhaila ce, shi ba shi ma da lambarta, amma ya san duk yadda aka yi ta karɓi layinsa ne a wajen dad ɗinta ko kuma mom ɗinta. Ya ce, "Suhaila, ina jin ki, aka yi ne?" Cike da shagwaba ta ce, "Haba daɗi na, shine kai tafiyar ka ko ka shigo mu ɗauki hotuna kamar dai yadda aka saba yi idan an gama ɗaurin aure? Gaskiya ban ji daɗi ba." Har a cikin zuciyarsa ya ji daɗin wannan salon yadda ta kira sunan shi. Limshe idanu yayi, kana ya ce, "Ki yi haƙuri Suhaila, a manta da wani mukami da nake riƙe da shi. Kin san da kunya na shigo gotai gotai da ni wai na zo ɗaukar hotuna da amarya da ƙawayenta ko?" Cikin salon jan hankali ta ce, "Haba daɗi, wani kunya kuma? Wa zai da ke ka ko ya zage ka dan ka ɗauki hotuna da matarka halalinka? Zaka gaya min lokacin da kuka yi aure da yayata ba ku yi hotunan biki ba? Lallai ina ruwan su momi, an koma yaya a wajen Suhaila ba uwa ba." Dafe goshi daɗi yayi da wannan rigima ta Suhaila. Dama auren ƙananan yara sai fa ka danne zuciyarka ka yi haƙuri, domin kuwa da akwai aiki sosai a gabanka, musamman idan ka haɗu da wacce idanuwanta a buɗe suke. Shi dai addu'arsa Allah dai ya sa Suhaila kar ta bashi matsala, kar garin taimako abu ya rubta da shi. Dadi na, ya naji kayi shiru? Na faɗi ba daidai ba ko? To I'm very sorry. Ba zan ƙara ba, ka ji daɗi? Wani sanyi ya ji a ransa. A da soyayya rufe ta da faɗa, amma haƙurin da ta yi ta bashi ne ya sa ya ɗan ji daɗi a ransa sosai. Ya ce, "Babu komai, sai an jima kenan ko?" Da sauri ta dakatar da shi ganin yana shirin yankewa, ta ce, "Tsaya daɗi, ai ban gama magana ba. Yanzu ko ɗan reception ma baka shirya mana ba? Wanda ake yi ɗin nan idan an kawo amarya? Me yasa baka ɗauki aurenmu da muhimmanci ba ne? Haba daɗi, kai ka san auren budurwa kuma yarinya daban yake da na bazawara. At least ni ma." Saurin taron numfashin ta ya ce, "Ke yarinya, shiga hankalinki, ba na son raini da rashin kunya. Ke kin san dalili na na aurenki, ba sai na sake maimaitawa ba, domin kawai na fidda ɗana daga cikin tarkon mahaifiyarsa ne. Bacin haka babu abin da zai sa na auren yarinya kamar ki, don haka kar ki matsa min, ki tsaya iya matsayin da na ajiye ki, kar ki kuskure ki ce za ki wuce gona da iri dan ba zan lamunta ba. Kit ya katse kiran yana sakin hucin takaici. Hamid da ke kusa da shi ashe duk yana jin tattaunawar su, zafi da sanyi zuciyarsa ke ta yi. Kwata-kwata ya kasa tantance yanayin da yake ciki. Farid ne ya waigo da jajayen idanuwansa ya dubi daɗi ya ce, "Haba daɗi, me yasa? Wallahi ban taba tunanin zaka iya aikata wa momi haka ba. Waya ce matar da ɗanka zai aura ne ta koma taka. Abin takaicin ma ba mu da masaniya a kai sai a wurin filin ɗaurin aure. A maimakon mu ji Abdulhamid ne ango, sai kawai muka ji wai ubansa ne angon. Haba, wannan wani irin abin kunya ne kenan. Me kake tunanin mutane za su faɗi a kanka? Ai sun samu abin ya maɗiɗa a gari. Sa'an nan wani irin kallo ne kake ganin za su koma yi maka? Wani hali kuma kake tunanin zaka jefa mahaifiyar mu a ciki da auro yar cikinta da kai? Wai duk baka zauna kayi waɗannan tunanin ba ne daɗi?" Ya ƙara maganar da zafi yana mai bugun stiyarin da ƙarfi. Bayan hannu Alhaji Aminu ya sa ya mangare shi yana faɗin, "Ashe baka da kunya ban sani ba? Mahaifin naka ne kake gaya wa maganganu haka? Ni wallahi yayi min daidai da yasa aka mai da auren Suhaila kansa, domin hakan ya zamo darasi da masu halaye irin na Sa'ade."
Farid ya ce, "Har da kai ma uncle, goyon bayansa za ka yi?" Uncle Aminu ya ce, "In baka ma sani ba, to yanzu ina son ka sani." A lokacin da ya kawo kukansa akan takurawan da Sa'adatu ta yi wa Abdulhamid, san bata tausayin larurarsa, abin ya so raina sosai, dan dama can cike nake da ita. 'Ya'yan ciki na ma haka ta hure musu kunne, su ma dan kwaɗayi sai suka biye mata. Ta haɗa su aure da masu riƙe da mukamin wani abu, shi yasa da ya zo min da wannan zance yana neman shawara, kai tsaye na ba shi shawarar idan har babu wata matsala to yasa kawai a maida auren Suhaila kansa domin ya koya wa Sa'adatu hankali. Cikin ikon Allah kuwa sai ba a samu matsala daga iyayen yarinyar ba, domin kuwa su ma irin Sa'adatun ne waɗanda idanuwansu sun gama rufewa da san abin duniya da kuma haɗa iri da waɗanda ake damawa da su a ƙasa. Aka kirawo yarinya a gabanmu sanda muka je musu da wannan zancen, wanda na lura hure mata kunne suka yi akan kar ta yi jayayya. Ta je ta ce da mu ta amince za ta auri mai girma shugaban ƙasa. To ka ji dalili kenan, tare da amincewar yarinya ake ta tafiyar da komai a sirrance. Kama daga kuɗin gaisuwarta da na sadakinta duka ba da sunan Abdulhamid muka je ba, da sunan mai girma Alhaji Aliyu Tukura muka je da shi a baki. Muka shashantar da kowa, hatta da shi kansa Abdulhamid ɗin bai san da komai ba sai a yau a filin ɗaurin aure yake jin komai. Saboda haka ba na son hayaniya da gutsuri tsoma. Ku yi haƙuri, na san da zafi, ya zama dole ku taya mahaifiyarku kishi, amma idan har za ku yi wa mahaifin naku adalci, kun san ba ta kyautata masa ko kaɗan, baya da wani kataɓus a gidansa sai abin da ta ce. Ku kanku ‘ya'yanta ba ku da wani hurumi naku na aikata abin da zai faranta muku na jin daɗin rayuwa sai abin da Sa'adatu ta ce. Don haka ina mai roƙonku ku ba mu goyon baya akan wannan al'amarin. Ku ɗauka auren Suhaila da mahaifinku ya yi rubutacce ne akan allon ƙaddararsa. Allah kuma ya sa a sanadin aurensa Sa'adatu ta shiryu ta kuma gane cewa daga mijinta har 'ya'yanta kowa na da 'yanci, bai kamata a ce tana danne haƙƙin kowa ba. Daga Farid ɗin har Hamid jikinsu ya yi sanyi sosai da maganganun Uncle Aminu. Idan akwai wanda zai fi jin daɗin wannan al'amari to ba zai wuce shi ɗin ba, kasancewar da shi da Momi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Dole a yanzu yana jin zafi sosai, amma bai bi ta son zuciya ba, ya ba wa Daɗi wannan shawarar ta mai da auren Suhaila kansa. So yake kawai yar uwar tasa ta shiryu ta kuma ba Allah, dan ya lura tuni ta gama nannaɗe ta bar mata daga gaban Ubangiji, yana so ta gyara ko dan lahirarta. Sau da yawa akan faɗi cewa idan har Allah ya haɗa ka da hatsabibiyar mace kuma kana son gidanka ya gyaru, to idan har kana da hali ka ƙara aure za ta hankalta. Idan kuwa bata hankalta ba, to ka fita harkarta, ka tattara hankalinka da komai naka zuwa ga amarya. Idan ta ga baka kula ta, za ta koma yin ƙorafe-ƙorafe, kai har da kai ƙarar kama ga waɗanda suka isa da kai, wanda a da can kai ne kake kai ƙararta. Ko ta kai ƙarar naka ma kar ka sake ka sako, ka ci gaba da gallaza mata ta ruwan sanyi ba ta faɗa da zagi ba. Ita da kanta za ta zauna ta yi tunani na musamman. Idan ta ga abokiyar zamanta ta fi ta iya tarairayar miji, sannan a hankali za ta koma kwaikwayonta har a kai ga ta zo tana neman gafararka, tana mai son a koma zaman lafiya. To kaga babu riba sai asara, kuma babu sarki sai Allah. Dole a sako daga kan mambarin da aka hau, kai kuma shi kenan kaga ka gyara gidanka, burinka ya kuma cika. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin